Tambayoyi muka ce ko? Ko akwai tambaya yau? Yau babu tambaya ko? Nawa ga wata? Yau 20 da nawa? Yau 22 ga watan uku, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. A cikin wannan wata na Ramadan da muke tafsiri, yau muna darasi na nawa? Darasi na 11. To amma yau maimakon tambayoyi da muke karantawa, yau muka ce za mu yi sharhi na wata aya da ta ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, kasancewa muna cikin Suratun Nisa'i. Sai muka ce to ya kamata, kuma ya kamata mu buga ma ita tambayar take. Takenta shine gare ku ma'aurata. Sai muka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ɗin nan akwai abubuwa guda 10 waɗanda tabbas mata ba su son wannan abu. Akwai kuma abubuwa guda 20 wanda tabbas maza ba su son waɗannan abubuwa guda 20. 30 kenan. Muka ce to maimakon mu wuce, to bari mu aje tambayoyi da za a yi sai mu karanta wannan. Farko bari mu fara da mata. Akwai abubuwa guda 10 waɗanda mata ba su so. Saboda haka idan su maza suka kiyaye abin da mata ba su so, su ma mata suka kiyaye abin da maza ba su so, me ya rage? Sai a zauna lafiya. Kuma duk wanda ta taɓa jin wa'azin nan aka lissafa abubuwan nan guda 20 wanda maza ba su so, sai ta je ta riƙa yin su, kaga ya gwada tana sha'awar jawarci, sai mu ce Allah ba da sa'a. Ko ba haka ba? To waɗanne abubuwa ne guda 10 waɗanda mata ba su son wannan abun? Na ɗaya shine duk wanda ke da mata, musamman a ce su biyu ne, to idan ta yi ma kuskure ko laifi, mace ba ta so ta zo ka yi mata faɗa gaban abiyar zamanta. Saboda haka matuƙar akwai wani kuskure ko wani abu da ta yi, to kar ka zo ka ce za ka buɗe mata wuta ka yi mata faɗa gaban abiyar zamanta. Amma ka sani faɗa daban, faɗakarwa daban. Akwai bambanci tsakanin faɗa da faɗakarwa. Bai hana ka zo ka ce ya na gan aje kaza wuri kaza, bani buƙata ayi kaza, a daina yin kaza, kaza nan ku ɗauke shi daga wuri kaza, wannan sunan shi faɗakarwa, ba faɗa ba ne. Amma shi faɗa na musamman wani abu ya faru ya zama za ka yi mata faɗa, bari sai daga kai sai ita. In kaga ka yi mata faɗa gaban jama'a, sai dai in ita ta faro haka kawai ana zanne lafiya ta nemi ta taka ka, to wannan kuma kakka bari. Wannan shi ba za ka bar bashi ba, wannan shi mai da martani ne. Amma haka kawai dai ka zo ka yi mata faɗa gaban abiyar zama ko gaban ƙawayenta, mace ba ta son wannan. Ɗaya kenan. Mu ci gaba. Na biyu, mace ba ta so a riƙa yabon wata gabanta. Kawai ka zo kuna hira ka ce kai tsakani da lawa ya more mata, wai kin ga irin abubuwan.
Ko abincin zuwa za ku.
Yawwa, saboda haka kul mace ba ta son a zo a riƙa yabon wata ba gaira ba dalili, ko da waccan wadda kake yabo din a batta, kila ma kai ba so kake ka auro ta ba, ba dai ta son wannan magana ka bar yinta. Abu guda nawa kenan? Gaba. Na uku, sannan kuma ba ta so ta yi ado ko lalle ko kitso ko kwalliya, kawai kai shiru kai banza da ita, da ta yi da ba ta yi ba ka ki bambantawa. Kuma mata suna jina, in ƙarya nake su ce ƙarya ne, haya musu suka. Dole ka riƙa cewa ka amma kitsan nan yayi, wanda ta iya ta, wanda ta yi shi ta iya, wannan lallen yayi, saboda haka wannan kwalliyar ta yi, saboda haka ba ta so dai kawai ta kwalliya ko kitso ko lalle kai banza kawai ya zama wannan abin ka ƙi magana shi. Nawa kenan? Gaba. Sannan kuma ka shedinka kada ya zama kila matan ka biyu, ya zama duk sadda za ka yi waya gude kake kira, baka kiran guda sai guda, ko kuma kayo amarya kawai ka kira ta ka ce suna gida dai, amma ka riƙa ce za ka kira ta ku yi doguwar hira. A'a, Matuƙar za ka kira wacan, to wacce ita ma ko ba gaira ba dalili, yi ƙoƙari riƙa kiranta. Saboda haka ba za su so ya zama ɗaya ce kaɗai kake mu'amala ta kira da ita. Duk wani abu da ya kama, ya zama ko wani abu ne za a yi maka kawai, ko da wani lokaci ɗaya kake kira, har ma ka riƙa mantuwa in ka zo kiran wata ma ka kira wata. Saboda haka ya zama in ta kama akwai wani kira da ake, musamman yanzu zamanin waya, in an kira wannan to ita ma wannan a kira ta, kakka ware ka ce ɗaya kaɗai kake yin waya da ita. Sai dai in wani dalili ne ya kama, dalilin ita waccan ita ce abun ya kama da ita za a yi shi. To saboda haka akwai buƙatar bayan wannan abun ya kare kuma ita ma waccan ko ba komi kira ku yi magana, saboda dukkan su zaman ka suke ba wanda suke sauraro sai kai. Saboda haka ka cika su da adalci, shine za su natsu cewa mijinmu mutumin kirki ne kuma yana ba mu kulawa. Ina fata an gane. Nawa kenan? Gaba. Sannan kuma ka shedinka, ko matsala kuka samu da mace, kakka sake kai mata kushe na suffa halittarta. Gara duk abin da za ka gaya mata ka gaya mata, amma kakka yadda kai mata habaici ko ka ce mai taɓaɓɓen hanci ko mai katon kai ko mai katon, har abada wannan abin kakka yi tsammanin za ta mance shi. Ko da wasa wala ba za ta mance wannan abun ba, ko ni za tana iya mancewa, amma in ka sake ka aibata ta ɓangaren halitta, to ai abu ne da ba ta iya gyara shi, kuma ba ta iya canza shi, kuma an riga an yi ta a haka, kuma ba yadda za a yi ta iya canza abun. Saboda haka za ka dasa mata wani bakin ciki ne da za ta riƙa rayuwa da shi, kuma za ka sa ta rena kanta. Ina fata an gane. Duk abin da kaga ta yi ba don ta burge ba ne, da tsakiya da ta sa da kwalliya da hoda da komi, duk don ta burge ne ko? To in ka riga kai mata ba'a ga sufa halitta, to kamar ka sace ta ne. Ina fata an gane. Nawa kenan? Na uku. Na shida, sannan sai tsafta. Na farko, mace ko ba komai ya zama kai ɗin mai kula da kanka ne a ɓangaren tsafta. Akwai nauyi ba za ta iya gaya maka cewa wane tsaftace kaza ba, tana jin nauyinka akan haka. To haka kai kuma ka ɗau mataki ka san ciwon kanka. Kila ta je unguwa wani wuri, kila za ka biya ka je ka ɗauko ta. Ina tabbatar maka ta yi so ta ga mijinta tsaf na nunawa ne gaban ƙawaye. Amma in ka je hirgice, kakkai tsammanin tana jin daɗin ganin ka har ma ƙawayenta su ganka. Ba za ta ma nuna ka ba. In son samu ne kawai ca za ta yi bari na zontar da kana. Saboda haka ka kula da kanka, ya zama kai wanda ya san ciwon kanshi ne. Don ina tabbatar maka ko bakinka ke tashi za ta ji kunya ta gaya maka. Saboda haka ka zama mai kula da kanka. Mace tana son ta ga mijinta yana yin tsabtsab gwargwado. Nawa kenan? Sannan na bakwai, akwai buƙatar ka riƙa kulawa da mace a kan lafiyar ta. Mace tana bakin ciki saboda ta san ba gidan uban da take ba, ba gidan uwarta take ba, ba mai kulawa da ita sai kai. Amma ya zama ba ta da lafiya, ka ƙi ba ta kulawa ɓangaren lafiyarta. Saboda ba wurin wanda za ta je ta kai wannan kukan, saboda kuma tana da tabbaci in lahiyar talau dandanan za ka lalubo ta, amma ba ta da lafiya kuma ka ƙi ka kula kan maganar lafiyarta. To me kake ni? Ina fata an gane. Ko jaki kake son azama ka, ai ka riƙa bashi ruwa ko? Saboda haka akwai buƙatar ya zama kana kula da lafiyar ta. Mace tana bakin cikin ya zama baka kula da ɓangaren abin da ya shafi lafiyarta. Mu yi gaba kaɗan. Na takwas, sai rashin kulawa da iyaye. Mace ba za ta so ya zama ta gaya ma uwarta ba ta da lafiya ko ubanta bai da lafiya ko wani abu mai alaka da iyayenta, ka nuna kai itan nan dai ita kake so, ba ruwanka da abin da ya shafi iyayenta. Duk macen da ta san ciwon kanta, babu yadda za a yi ta ɗauke ka mijin aure, mijin amana, saboda ta san cewa tsinkenta kawai kake so, ba magana abin da ya shafi iyaye. Ina fata an gane. Sai na nawa? Saboda haka idan kuma laifi ta yi maka, kakka nuna wariya akan ‘ya'yanta. A ce kana da mata ɗaya ko biyu ko uku, ya zamto dalilin laifin da take yi maka wannan abun har ya shafi ‘ya'yanta, ko ka tsane ta, tsanar ta zo ta shafi ‘ya'yanta, ƙarara ta ga akwai wariya tsakanin ‘ya'ya da ‘ya'ya, wannan abun yana bakantawa mace rai. Saboda haka a kiyaye da shi. Na 10 na ƙarshe shine gwasalewa. Tana da buƙatar idan ta kawo ma magana ka riƙa bata dai lokaci, ka riƙa sauraren ta, ya zama kana kulawa da ita, ka narke da kai da ita, kana ba ta kulawa. Kila ko wanka ka zo ka ce diba min kayan da zan sa, ita za ta zaɓan maka kaya ko ta zaɓan maka hula da ya dace. Wannan abun tana jin daɗin Ga cewa ka sassabto, ko da kana da shekaru da yawa, ka sassabto shekarunka, ka rage masu yawa daidai nata. Ina fata an gane, ai kawarka ce, abiyar ka ce. Saboda haka kakka riƙa kallon yadda duniya ke kallon ka, ko yadda ake ganin ka a gari, ko kai jarumi ne, ko kai dan dambe ne, in ka zo ba labarin ƙarfi ba ne wurin.
Ko sarki ne.
Yawa, ko kai sarki ne, ai in ka hito ana tahadanci da rawani da komi, ko an zo an kewaye ka, magana ɗaya in kai ce aka yi ranka ya daɗe, ita ma macen ka haka take maka da daddare. Duk wannan rawanin ai mutanen waje kake yi mawa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka akwai buƙatar in ka zo ka narke kai ma, ka sassabto da shekarunka daidai ita, ku yi kyakkyawan mu'amala da kai da ita. Kayo wanka ma kila ka ce an shi shafa mani mai, ka miƙa sha, kuma ba komi, ko da wajen shafa man ba a rabu lahiya ba, ko wankan lalacewa ya canza wani, ko ba haka ba ne? Gaba sai ɓangaren na maza. Gare ku ma'aurata, abubuwa guda 20 wanda su kuma maza ba su so. Saboda haka mata sai su kiyaye da waɗannan abubuwan guda nawa? Guda 20. Na ɗaya shine fushi ba gaira ba dalili, ko ta riƙa fushi da kai, ko da iyayenka in wuri ɗaya kuke zanne, ko da abiyar zamanta. Saboda haka duk macen da ta ɗauki fushi abun yi, in tabbatar miki mijinki na ƙara tsanaki, zai ji bai son ra'ayin ganinki dalilin hushi da kike yi na ba gaira ba dalili. Ku ƙirga mani. Na biyu, sai yawan bani bani. Ya zama da ka zo ta ce ina kuɗin kaza, abin kaza, wani ma za a yi anko, an ce ana sai da kaza, kawai ta ɗauko ma bani bani. Duk yadda kake da wadata baka, mutum bai son wannan abu. Saboda haka namiji bai son bani bani. Ya zama ke baki tsayawa ma ki daidaici lokacin da ya dace na tambaya. Kowane lokaci kawai ke tambaya ce, aban kaza ina so, aban kaza zan sai kaza, wace ma na ga an sai mata abu iri kaza mai kyau. Ke kawai kowace magana tambaya ce. To in tabbatar miki miji bai ƙauna bani bani, kuma ko yana da shi balle wanda bai da shi. Ai ko wanda bai da shi shine ƙarshe ma wajen rashin son tambaya. Gaba na uku, sai yawan fita barkatai. Dandanan ki ce zan je wuri kaza, wance ma an ce ta haihu, an ce wance ita ma shazuma mu ya cije ta, zan je in gano ta. Ta ce ni ya yawan dangi gare mu. To ke kin taba ganin wanda ya tsinko ya faɗo daga sama? Kowa yana da dangi. Amma dandanan yawan fita shanshani uban yan yawo. Saboda haka namijin kirki mai kintsi wanda ya san abun da yake bai san yawan fita ga ya mace. Saboda haka mata sai su kiyaye. Na huɗu, sai yawan korafi. Dandanan da an zo ki kawo ƙara, ki ce kishi ki ta miki kaza, yaron gida ya miki kaza, in direba ne direba ya miki kaza, mai gadi ya miki kaza, mai ba da ban ruwa filawo ya miki kaza. Mace dai ba ta, namiji baya son yawan korafi ga mace. Saboda haka ki zama mai haƙuri, mai dangana, sai in magana ta kama. Ba kowane lokaci in yaga kin zo kin ce kina da magana kawai ya zama korafi ba ne. Dama ina so mu yi wata magana, kawai gaban shi faɗi ya san kawai korafi ne zaki kyawo. Na ɗazu wance tana so ya manja, na ga ta hararan. Haka nan. Saboda haka yawan korafi bai ba. Na gaba, na biyar, sai ƙazanta. Yadda ɗazu muka ce mace ba ta son miji mai ƙazanta, to haka shi ma namiji. Ƙazanta ba ta yi ba, saboda haka ki yi hattara. Kare leƙa ya ga miyar kuka cikin bakinki, ko a ganki da faso, ko ki tara kayan tsumma baki wankewa, ki shiga kicin a ga har ki ta ɗauko tuwo wajen wasu saboda faso. Ko a leƙa hancinki a ga ta sona, hattara. Saboda haka namiji yana, ku saurara, namiji yana sha'awar mace mai tsafta. Ki yadda da ƙanshi, duk wani abu da zai sa jikinki ya ƙanshi ki riƙa ƙoƙari kina sawa. Kin fahimce ni? Ya zama irin ɗan turaren da ake sawa ga hamutta ko turaren da ake sawa wuri kaza, ya zama dai in an zo jikinki ba za a ji wani wari da zai bata ba. Kar ki sake can majalisar ɗinkin duniya ma a ji wani tsami na tasowa.
Billahi lazi aurenki na rawa. Aurenki na rawa, ina tabbatar miki gaskiya. Gaba na shida. Na shida shine rishin iya girki. A saurara. Rashin iya girki shi ma yana daga cikin abin da ke barkata lissahi na aure. Saboda ka je ka wahala, ka sawo kaza, ka sawo kaza, kila ka je gidan wani abokinka an yi wani abinci mai daɗi, ka ci ya daɗaɗa maka rai, sai ka sawo irin kayan sai ka kawo gidanka. Kawai in ta zo ta jiƙa shi da ka san an kwaɓa lalle. Kila ka zo da abokai ma kana cewa ku zo gida na za a ci abinci, sai an hiddo ya ƙi ciwa. Saboda haka rashin iya girki shi ma abu ne da namiji bai sha'awa shi, yana da sha'awa ya ga kin tsara girki ya mashi daɗi.
Ka ga hankalin da ke wannan bai yi ba kenan.
Gaba na bakwai, sai rashin iya kwalliya. Labarin tsafta daban, ita ma kwalliya zaman kanta take. Ya zama kin iya kwalliya, kai ya zama ya kashe kaya masu tsada, ya sawo kaza, ya sawo kaza, ya sawo kaza, amma da kin yi ado sai a ga kamar za a tashi.
Za a wadda iya fuska.
Shi ma matsala ce. Mu je na takwas. Kakku ce na tsananta. Duk abin da zai iya kawo ma aure matsala ya kamata a yi magana shi. Na takwas ɗin yana da nauyi, shine rashin iya kwanciya. Shi ma wannan abin yana lalata aure. Gaba shine rashin sanin kan soyayya.
Ƙwarai ko.
Shi ma abu ne wanda yake mi?
Kashe aure.
Shi ma yana gurɓata aure.
Bayani.
Mu yi gaba. A tsananta ko kada a tsananta?
Ko bayani wallahi.
E to ai akwai buƙata a yi bayani, tunda ba da gawa kake yi ba, ai akwai buƙata a baka agaji a taimaka maka. To mu yi gaba sai mu je na 10, shine gardama. Gardama, ki kiyaye, namiji baya son gardama. Duk abin da ya ce ayi kaza ki mashi gardama. Saboda haka cikin ku ai akwai mai gidan, akwai wanda kuma shi aka auro shine zai yi da'a. To ba daidai ba ne ya zama kina da yawan gardama. Duk mace mai gardama ta miji wato tana hitaran miji. Mu yi gaba na 11, shine shi ma yabon wani namiji wanda ba shi ba.
Tsohon miji.
Ko haka kawai ki tuno tsohon mijinki ki ce Allah sarki. Ko kin tuno wannan abun ga zuciya zaki bashi ranke daɗe, kin ji ko? Ba a magana shi, shiru ake yi. Dan ko mutuwa yayi wallahi bai kaunan wannan magana.
Ƙwarai ko.
Ko mai sunan shi kike yawan kira, wallahi za ku samu matsala. Gare ki san wannan. Dan ku mata ƙarya kishi kuke yi. Tunda ana kawo biyu, uku a jera su ko huɗu, ka shiga wancan ɗaki ka kwana, ka wuce wancan ɗaki, ka wuce wancan ɗaki, ka bari inda a ce za ta ƙaro miji a ce a ba da dama, billahi zai hanyi da gawa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Saboda haka duk macen da take son zaman lafiyarta, kar ta yadda ko da ba wai tsohon mijinta ko tsohon saurayi ko wani abu, a'a, daidai da mijin wata da ya ce ta riƙa cewa ka wallahi mijin wancan yana da ƙoƙari, ya sayo mata kaza, yayi kaza, yayi kaza, kake tsammanin daɗi zai ji. Yawwa, ka gane kenan. Na 11 muke ko? To gaba sai mu je na 12. Wato tozalta miji gaban abokan shi ko gaban iyayen shi ko duk wasu waɗanda yake da mutunci a wurinsu. Idan kina da wani bayani tsakanin ke da shi, ki bari sai bayan kun shiga ɗaki sai ku tattauna magana, in akwai matsala sai a magance ta. Amma matuƙar za ki tozalta shi gaban abokai ko gaban iyaye in wuri ɗaya suke zaune, wannan abun yana sa ki fita ran shi. Gaba na nawa? Sai ƙoƙarin gano wani abu da ya ɓoye bai so ki san shi. Ka shedinki, in dai kin san abu ya ɓoye bai son ki ga wannan abun, to ba daidai ba ne ki yi ƙoƙari ki riƙa ai dai na gano, ko kawai ki ɗauko waya shi ki riƙa bincikowa ko ina sai kin gane da wa yake chatting, da wa yake magana, me ya aje wuri kaza. Ya ɓoye bai so ki sani, to ke ma kar ki yadda ki ce sai kin sani, dan waya tana kashe aure. Ina fata an gane. Saboda haka ko wani abu kika gani a batta ma kawai yake ga wata wata kakki matsa da tambaya, wannan wace ce ita, wannan kuma ina aka samu wannan, wace tsinan nace? Ka san duk wanda aka gani tsinan na. Wallahi in kanwa sahabi ce to tsinan nace wurinta. Saboda haka a kiyaye. To gaba na nawa?
Sai mu je na 14, wato kai ƙarar shi wajen iyaye ba daidai ba ne. Nan ke kuna zanne da shi, in ma kuna samun wasu 'yan matsaloli kuna gyarawa, amma kin je kin kai ƙara wajen iyaye duk kin ɓata shi, ya zama da mahaifinki da mahaifiyarki da yayunki da ƙannanki da aka samu matsala kin waɗi, da kuma aka gyara baki koma kika gaya masa kirkin shi da gyaran da aka yi da komi ba, wannan matsala kawai kika waɗi. Saboda haka yana nan a matsayin suna kallon shi mara mutunci. Saboda haka kin zudda mashi mutunci, ke kuma ƙarshen ta kun zo kin shirya da ke da shi ana mazan lafiya. Saboda haka ba daidai ba ne duk wata matsala ki riƙa ɗauka kina kaiwa gidanku, sai ya zama radda wata magana ta kama dama duk suna kula da shi, saboda kin faɗi abubuwa iri-iri suna nan sun riƙe ba su mance ba. Wani abun kuma ya wuce, amma ya abubuwan arziki sun wuce, tunda ai za a tadda ku gida da ke da shi kuna kyarkata dariya, wani kuma kanan naki ko yayanki ko mahaifinki yana can yana jin haushin shi saboda wannan shirin baki gaya mai kun yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka kashedi, namiji ba zai so ki riƙa ɗaukar maganganun duk wasu 'yan ƙananan matsaloli kina kaiwa gidanku ba. Gaba na 15, na farko, duk namiji idan mai ibada ne to bai ƙaunan mace ita kuma mara ibada. Ka tashi ya zama kana so kai nafilar dare ko karatun Qur'ani da sauransu, sai dai ka ganta kawai ta buɗe baki tana sari, ta taɓe baki, miyan bacci na hitowa. Duk namijin ƙwarai bai sha'awar wannan. Abu na nawa? Na 16. To yanzu nan muka yi magana cewa namiji bai son mace mara ibada, to kuma shi namiji duk da haka bai so ki tsananta ɓangaren ibada, ya zama kowane lokaci ibada ce zalla, ai ba ita kaɗai kika zo yi ba. Ina fata an gane, kowane lokaci kice ina da alwala, nafila zan yi, karatun Qur'ani zan ɗauko, bari in tashi in ɗauko ta ƙara. A'a, shi ma yana da lokacin shi na ƙashin kanshi. Saboda haka ibadar zaki yi gwargwadon buƙata, saboda ba ita kaɗai kika zo yi ba. Na'am. Sai mun gama wannan karatun sannan ka yi ƙasa ka nemi Malam Abdullahi Abdallah. Mu yi gaba. Nawa kenan a natso? Mun yi na nawa? Na 17 shine miji bai son renuwa. Yana ganin ya yi iyakar ƙoƙarin ki, ya sawo maki kaza, sannan sai ki ɗaga ki ce ƙaramin ne. E, kila atamfa ce aka sawo ko boyil ne ko shadda, kai ki ce wannan shadda karama ce, ai babbar ta zaka ga tana da wani ɗan zane nan. Eh, an san wancan irin shi. Saboda haka namiji bai son renuwa. Duk abin da aka kawo ki an sa ki godiya, ki sa albarka. Gobe sai ki ga ya kawo maki na sama da shi da ƙarin gwiwa. Amma wannan da ya kawo maki kika rena, to kin kashe mai gwiwa, bai kuma ƙara kawo maki irin shi. In zai kawo ma kuma ya san kawai zai kawo babu karsashi jikin shi, kawai zai kawo ne don hita haƙƙi, ba don kin burge shi ba. Saboda haka ko abu ƙarami ne ko ma ya yake, ki an sa ki godiya, ka ce ki ce ka mun gode ma Allah, to ai wasu suna can sun nemi irin wannan ba su samu ba, mun gode. Kuma hakan ne, akwai wanda abin da za su sa bakin su suke nema ba su samu ba. Ina fata an gane. Gaba sai ni wato na 18 zamu. Na farko, ko in kula akan abin da miji zai kawo, shine miji ya je yayi wahala, kila ya sawo nama, ya sawo kayan miya, yayi kaza, nan inda ya aje su in ya hita ya dawo kuma ya tadda su nan aje. Shine rishin kulawa da abin da miji ya kawo. Saboda haka duk abin da mijinki ya kawo, ki ɗauke shi ki tattala ki adana, hatta kayan shi nashi na kan shi, duk inda ya aje wata riga kila bai naɗe ba, kila bai linke ba, ki ɗauka ki alkinta. Duk wani abu da ya watsar da shi ya tadda kin tattala abun, kin kintsa, kin aje mai, in ya zo ɗauka ya ɗauke su tsaftace. Ina fata an gane. Gaba sai abu na 19, wato buƙatu na miji waɗanda sun riga sun zama wajibi, ya zama kin yi banza sai in yayi magana sannan a yi mashi. Misali, kin ga miji ya dawo, ya zo ya zauna, ya gama wahalhalun shi, kin san dai a daidai lokacin yana da buƙatar ruwa, yana da buƙatar abinci. Saboda haka ba daidai ba ne sai in yayi shiru can ya ce to wai ina abinci na? A'a. Saboda haka duk abin da kika san abu ne na buƙatar miji, kin san yana neman kaza, to kahin ya ambaci wannan abun ki yi ƙoƙari ke mai yi mashi ne. Saboda haka kullum zai zama kina ran shi, kina tunanin shi.
Ina fata an gane. Gaba sai na nawa? Na 20 na ƙarshe, wato shine kul karki kuskura ki yi ƙoƙarin ƙaryata mijinki kan labarin da yake baki. Saboda haka idan ya zo yana maki surutu, ko ƙarya ya gilla, yi shiru ki bashi da Allah. Ka ki kul, ko kin gano yayi ƙarya, in ya zo yana shirya maki, yana baki bayanai, yana komai, ai ke mace shi ne, shi kuma miji ko idan ya kawo magana, ya kawo magana, ki ce haka ne, ko mine ne ya faɗi, karke da ke ƙaryata shi. In kika sake kina ƙaryata shi, wallahi zaki hitaran shi. Ko ƙarya ce, ki bashi da Allah kawai. Gare kuma aurata, muna fata Allah ya ƙara mana nasara, Allah kai mana abuwa, ka yabe mana dukkanin kurakuran. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة.